Bayanin cewa idan liman ya tuna cewa ba fa a tsarki yake sallar nan ba yanzu, kun fahimta? To yanzu a lokacin za a jira shi ne har sai ya je wanka ya dawo tukuna. Jama'an fahimci wani abin? To wannan shine shari'a ta zo da shi. Ana sallah sai liman ku ce, "Kai, kai, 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 ku tsaya, ina zuwa." Tsabɗi jan ina jin sai an je jaka magoro koko. Eh, to kun ga bambancin zuwa makaranta da neman ilimi kenan da zama da jahilci. In kai da in mutum jahili shine zai faɗi wannan magana, amma kana da wannan hadisan ba abin da dame ka, sai ka ce an yi haka zamanin manzo Allah, kuma annabi ya haka ne saboda yi nuna mana hakan shari'a ce. Kun gane? Sai limai ce, "Jama'a, makanakum, da Allah ku dan tsimai, ina zuwa." Dama shi sa ake so a ba masallatai a yi bayika. Wannan masallatai ake na gargajiya kamata mu gyara. Masallatai ya kamata a ce a samu bayika a wajensu, bayin wanka, a sa kuma hita ta ruwan ɗumi a ciki. Kun fahimta? Kamar nan masallacin muka ma ai dole za mu sa wata hita a cikin bayikan da aka yi ɗan nan, a ware na wanka, a sa ruwan ɗumi kuma a wajen. Ka to sallah misali, ka manta akwai janaba tare da kai, ko ta to sallah ta manta ba ta wanka al'ada ba ko na ba, wuf, sai shige bayi, sai shige can, mutum je wankan shi, ya fito ya ci gaba da sallarsa. Haka masallatan annabi suke. Sannan a masallatan kuma ana iya sai da kaya, a yi wajen ɗan sai da riguna haka da 'yan jallabiyoyi nan malam, inda in ta kace mai ka za ka je ka cire wannan, ka je ka sai wata kasa. To in liman ya ji wannan karam ɗin ta mishi kawai, zai iya ce ku zauna, ku je ya je sallah, ya wanka, ya dawo tukuna. Kuma kan wanda ya ce liman ya yi ba daidai ba, dan annan ba wanda ya zargi manzon Allah. Da aka ba magana zuwa jakan magori kenan. Ina fatan fahimta. Amma da zai ga dama ya jawo ɗaya daga cikin wace wani ci gaba da sallah, wannan right ɗin shi ne. Ya ga dama ya ba wani ci gaba, babu laifi. Jama'a, kun fahimci wani abu? To Allah samu dace. To kun ji abin da malai ke cewa.